Kamen wasu matasa da jami'an tsaro suka yi a jihar Zamfara bayan gangamin tarban ɗan takarar gwamnan jihar ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare, ciki har da wani matashi da ake tuhuma da ƙona motar jam'iyyar APC a nan Gusau, na ci gaba da janyo hankulan al'umma, musamman ma 'yan siyasa a wannan jiha. A wani taron manema labarai da ya kira a nan Gusau, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jiha Yusuf Idris Gusau ya yi Allah wadai da abun da ya kira tsokana daga babbar jam'iyyar adawar a wannan jiha.
Confession statement da cewa an sa su wannan aiki ne bisa umarnin ɗan takarar gwamnan su, cewa duk motar da suka gani da logon jam'iyyar APC ko kuma hoton mai girma gwamna, da su buge ta su ƙone ta. So muna yin kira gare su domin mu tabbatar masu da cewa enough is enough, abin da suke ya isa.
Yusuf Idris to sai dai ya buƙaci 'ya'yan jam'iyyar ta APC da su kwantar da hankulansu su kuma ci gaba da zama masu bin doka da oda a koda yaushe.
Mun kaddamar da yaƙin neman zaɓe wanda muka yi a Ƙauran Namoda kwanakin da suka wuce, kuma mun ziyarci ƙananan hukumomi guda shida, wanda duk inda muka bi mukan ga signboard ɗinsu, mukan ga wasu motoci nasu, mu haɗu da su a hanya don abu, amma wannan ba zai sa ba su je su yi yadda muke yi. Neman jama'a muke, su ma su je su nemi jama'a. So don haka wannan ya zama na ƙarshe.
Kakakin jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara ya kuma ce jam'iyyar ta zura ido ta ga matakin da hukumin tsaro za su ɗauka kan wannan al'amari.
Muna yaba ma jami'an tsaro bisa namijin ƙoƙarin da suka yi na kama waɗannan mutane, kuma mun sa ido mu gani za su kai su kotu domin hukunta su. Haka zalika muna ba su tabbacin cewa mu a jam'iyyar APC za mu ci gaba da ba su dukkan cikakken goyon baya domin ganin an samu nasara, an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya.
Jamilu Ibrahim Gusau,